Saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na mu tattauna akan harkokinmu na kasuwanci, wanda Sirrin Kasuwa TV Abuja take gabatar muku da shi da kuma MU Hausa TV, wanda ni Hafsat Faruk Turaki zan gabatar da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka, amma kafin nan za mu tattauna ne da CEO na kamfanin Aqilu and Aminu A&A General Enterprise da ke kasuwar Kwari. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Akili Salisu. Ni ne manajan darakta na A&A Akili and Aminu. Alhamdulillah, mun fara kasuwanci tsawon lokaci tun daga ƙuruciya zan ce. Mun daɗe ana gwagwarmaya a Kwari. Aƙalla zan iya kaiwa shekara kusan 40 da wani abu ina kasuwanci. Kuma mu alhamdulillah ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Mun fara daga zero level. Ma'ana ba da jarinmu muka shigo ba. Amma alhamdulillah ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Ga ka shahararre kuma fitacce a wannan harka wanda mutane da dama sun san ka. Za mu so mu ji irin faɗi tashin da aka yi kafin a zama Alhaji Aƙilu.
To, a taƙaice dai yanzu ba za a iya faɗin faɗi tashin da aka yi ko na shekara ɗaya ne ba za su faɗi ba a awa 24 ba. A taƙaice idan ka ce ka fara kasuwanci daga zero level, ma'ana kai shigowa kasuwar kai ba yaron wani ba, ka zo ka fara fafutuka tun daga neman kaya na ɗauka a ka, to wannan ga mai hankali in aka gaya masa wannan ya san ƙalubale ne mai yawa. Maganganun suna da yawa kashi-kashi. Yawa in ka ce zero level, mutumin da ya zo bai zo ba shi da mai gida har ya zo ya yi mai gida, to ƙalubalen suna da yawa kashi-kashi.
Daɗe, za mu so mu ji irin nau'in hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa a wannan kamfani.
Abubuwan da muke sayarwa a yanzu, muna sayar da yadiddika, abin da ya kama yadiddika na uniform na 'yan makaranta, duk irin nau'i na yadi dai wanda ya kama na kaftani ko na ƙananan kaya irin wanda ake ce musu wanda 'yan wanda ake ce wanda suka fi sawa ɗinnan mutanen Igbo wanda suka fi sawa, duk irinsu muna sayarwa. In dai abin da ya danganci yadi ne muna sayarwa.
Daga ina kuke samar da wa'annan yadudduka?
Yaduddukan nan mu muna sayarwa daga wanda ake yi a nan ƙasa Najeriya, muna cewa Nigerian made, muna sai da su school uniform wanda ake siyo su daga Lagos, kamfaninnikan Sunplak da su Ijora da wasu kamfaninnikan yanzu ma da ba sa aiki. Amma dai yanzu Sunplak suna ɗan yin ƙoƙari. Yanzu haka da na gama hira da ku zan je ne magana da branch manager ɗinsu, yana jira na. Sai kuma daga irin su China, kayan China ya fi yawa, da kuma wani ɓangare na irin na kayan Pakistan, su ma muna sai da su, da kayayyakin India, tunda duk yawanci kayayyaki wanda yake sai da kaya a kantin Kwari a yanzu yana siyo kaya ne daga India ko kuma China.
Daɗe, wannan kamfani yana tallafawa adadin mutane nawa?
Alhamdulillah, yanzu ma dai a haka dai wanda suke aiki a nan gurin za
Hafsat Faruk Turaki zan gabatar da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka, amma kafin nan za mu tattauna ne da CEO na kamfanin Aqilu and Aminu A&A General Enterprise da ke kasuwar Kwari. Kantin Kwari dai kowa ya santa a jihar Kano. To za mu tattauna da fitaccen gashi nan dai. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Akili Salisu. Ni ne manajan darakta na A&A Akili and Aminu. Alhamdulillah, mun fara kasuwanci tsawon lokaci tun daga ƙuruciya zan ce. Mun daɗe ana gwagwarmaya a Kwari. Aƙalla zan iya kaiwa shekara kusan 40 da wani abu ina kasuwanci. Kuma mu alhamdulillah ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Mun fara daga zero level. Ma'ana ba da jarinmu muka shigo ba.
Amma alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Ga ka shahararre kuma fitacce a wannan harka wanda mutane da dama sun san ka. Za mu so mu ji irin faɗi tashin da aka yi kafin a zama Alhaji Aƙilu.
To, a taƙaice dai yanzu ba za a iya faɗin faɗi tashin da aka yi ko na shekara ɗaya ne, ba za su faɗi ba a awa 24 ba. A taƙaice, idan ka ce ka fara kasuwanci daga zero level, ma'ana kai shigowa kasuwar kai ba yaron wani ba, ka zo ka fara fafutuka tun daga neman kaya na ɗauka a ka, to wannan ga mai hankali in aka gaya masa wannan ya san ƙalubale ne mai yawa. Maganganun suna da yawa kashi-kashi. Yauwa. In ka ce zero level, mutumin da ya zo bai zo ba shi da mai gida har ya zo ya yi mai gida, to ƙalubalen suna da yawa kashi-kashi.
Daɗe za mu so mu ji irin nau'in hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa a wannan kamfani.
Abubuwan da muke sayarwa a yanzu, muna sayar da yadiddika, abin da ya kama yadiddika na uniform na 'yan makaranta, duk irin nau'i na yadi dai wanda ya kama na kaftani ko na ƙananan kaya irin wanda ake ce musu wanda 'yan wanda ake ce wanda suka fi sawa ɗin nan mutanen Igbo wanda suka fi sawa, duk irinsu muna sayarwa. In dai abin da ya danganci yadi ne muna sayarwa.
Daga ina kuke samar da waɗannan yadudduka?
Yaduddukan nan mu muna sayarwa daga wanda ake yi a nan ƙasa Najeriya. Muna cewa Nigerian made, muna sayar da su school uniform wanda ake siyo su daga Lagos, kamfaninnikan Sunplak da su Ijora da wasu kamfaninnikan yanzu ma da ba sa aiki. Amma dai yanzu Sunplak suna ɗan yin ƙoƙari. Yanzu haka da na gama hira da ku zan je na magana da branch manager ɗinsu, yana jira na. Sai kuma daga irin su China, kayan China ya fi yawa, da kuma wani ɓangare na irin na kayan Pakistan su ma muna sai da su, da kayayyakin India. Tunda duk yawanci kayayyaki wanda yake sai da kaya a kantin Kwari a yanzu yana siyo kaya ne daga India ko kuma China.
Daɗe, wannan kamfani yana tallafawa adadin mutane nawa?
Alhamdulillah, yanzu ma dai a haka dai wanda suke aiki a nan gurin za a ce tallafa musu aiki. Aƙalla dai a ɗan iya wanda muke da su suke ƙarƙashinmu ba za mu wuce za Dangote nake so. Alhaji Aƙilu ai daga zero level ya fara, duk da shi ma Dangote ya sha irin fafutukarsa in ka ji. Amma ni a wuce Alhaji Aƙilu, domin Alhaji Aƙilu ɗan ƙarami ne. Yauwa. Shawara da zan bayar, abu biyu mutane za su riƙe zuwa uku. An ce as-sidqu amana. Amana, gaskiya da haƙuri. Amana, gaskiya da haƙuri. In mutum ya riƙe wannan abu ukun a kowane ɓangare yake zai ci ribar rayuwa. In sha Allahu, da izinin Allah.
Ga wanda ya kalli shirin na yana so ya mu'amala da kai ta fannin siye da siyarwa, masu siyan ɗaiɗai ko sari, shin ta wace hanya za su same
Hanyar da za su same mu, ko su zo shagunanmu da muke da su a cikin kantin Kwari, ko kuma wani lokacin akwai online da ake ɗan yi ta wannan ɓangaren. Mutum zai iya gaya ma ga inda yake, ka tura masa da kaya ta WhatsApp abin da yake so, in ya zaɓa ka tura masa account number, ka ɗauki hoto ka tura masa ga kaya, ka kai masa in tashar da ake so, ko kuma ka ɗora masa kaya a inda zai je inda zai karɓa in sha Allahu. Daga Agadez haka Nijar, Maraɗi da wasu gurare na Najeriya, Bauchi, Kaduna, Sokoto, ko ina dai muna iya.
To masu kallo da sauraro, kun ji hiranmu ta kasance da Alhaji Aƙilu da mai kamfanin AK A&A General Enterprise da ke kasuwar Kwari a jihar Kano. To ga masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, a duk inda kuke so, ba ma iya gida Najeriya ba har da wajen Najeriya, za a aika muku da kayan ku cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma nau'in yadi kowane iri kuke so, in dai kun garzayo kamfanin Alhaji Aƙilu A&A General Enterprise za ku same shi. To ranka ya daɗe, Za mu so mu ji kamar nambar waya da kuma address da za a same ku, da kuma kace branches ɗinku. Tunda nan ma dai gashi wani sabon branches ne kuke yi. Eh.
Akwai a layin Liti Chairman, akwai a Ibo Line, akwai a gidan Hamdala, akwai so kusan duk ba mu da nisa sosai. Kusan muka ce mutum ya zo Ibo Line, in ya ce iya in Allah da za a kawo shi in Allah ya yarda. Sai kuma wannan head office ɗin namu da muke so mu ɗauko daga ciki mu dawo da shi nan insha Allah. Eh, ana ba da lambar waya 080 370 22 527. Yawa, mun gode sosai.